Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya Asal Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon an fitar da ni daga studio na, an kawo ni gidan jagoran Mambila. Jagora, barka da Ai ba shi ba barka da zuwa zan ce maka ba.
Barka da.
Mun gode da wannan.
Gaskiya.
Mun gode da kawo mu da karɓar mu da kai a gidanka. To jagora, kafin mu fara tattaunawa, kafin mu fara jeho ma tambayoyi, ko za ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin ka?
To, sunana Salim Ilyasu Goje daga jihar Taraba. Sai kuma ni ne managing director na Ɗan Mama Smart Homes Limited. Da kuma yanzu muna jagorantar matasan Arewa cewa su tashi su nemi na kansu da dai sauransu. So, na yi primary school a Diman Primary School a Taraba, na yi secondary school, junior school level a Maiduguri El-Kanemi, sai na yi senior kuma a Yaga Academy, shi ma Jalingo, sai na yi university a Igbinedion University a Okada, Benin kenan, Edo State. So bayan shi kuma gashi na yanzu muna managing company wanda muke da staff across Kano da Abuja dai sun kai 150 da wani abu yanzu.
Sai kuma muna gani a social media, yau a Sokoto a ce jagora ya sa a yi kaya wa marayu, a Gombe a ce ya ce a dafa abinci, a Maiduguri a ce ya ce a raba wannan. Me ya kawo wannan kuma?
Something in life da nake son zama, I want to be generous. So generosity kuma bai da limit. Ba ce ka tsaya a wuri kaza don alherin ka isa wuri kaza ba. Muna son mu yi alheri ma kowa ya za mutum yadda dai Allah da ya ce in yana duba, in zai yi wa mutum abu, baya duba la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum.
Lalle kai alƙalami.
So kaga mutum bare kalli fatan ka tukunna ya ce ko kai Bahaushe ne, ko kai Bafulatani ne, ko kai Yoruba ne, ko mu muna yi ne ma kowa. Shi yasa za ga a Sokoto, wata rana za ji ni a Port Harcourt ma, duka ba abun mamaki ba ne. Ko ina kuma ina da mutane. Kuma dama da na tashi, lokacin da nake fafatuka, ba inda ban je ba dama a ƙasar nan, kowane state na je. Nake ji Sokoto ne kawai ya rage da Kebbi ban je ba. Shi ma Allah ya da October nan zan je.
Sokoto da Kebbi din.
Eh, sai a gama gaba ɗaya.
Masha Allah. Haka ne. Ka je 36 ɗin kenan.
Na gama kenan, har da Abuja 37.
Masha Allah. Yanzu a iya ce kai philanthropist ne kenan.
Ba na so a fara ce philanthropist ɗin tukunan, bari time ɗin yayi, wanda in na gama gina plans na wani cikin zuciya na, maybe na gabatar na gina university wanda kowa muna da ɗalibai miliyan 5, ɗalibai ɗin numbers nasu kuma duka a ce suna karatu free. To yanzu kan ce philanthropy zan ta cewa abun nan don abun da nake da shi in mind kenan.
Burin babba ne kenan.
Babba ne, ba ma inda aka je tukuna, ana just 17% na cikin 100.
Me yasa ka zaɓi matasa?
Eh, to, abun da ya sa shine zaka duba tsoffin, ba za ka yi canza narrative din ba yanzu, ba za ka yi canza musu mindset ba, ba za ka yi ka sa su a kan layin da kake so ba. Ni kuma yana da tsari. Tsarin din shine ni a tunanina, in wannan ya yi taimako, wannan ya yi taimako, wannan ya yi taimako, society zai yi kyau. Kin ce Sokoto, wata rana kawai za ka ga ana ta bada abubuwa da sauransu. Wallahi wata rana ma ban sani ba, gani nake da hoto na ayi ana rabawa da sauransu. That means suna kwaikwayon abu da nake. Kuma za ga wanda suke din matasan ne. Kin ga kenan burina ya cika because sun fara koyan abun da nake, suna emulating na abun da muke yi din. Kuma dama burin mu, abun da ya sa muke sawa social media kenan, ba don riya ba, a'a, mutane su gani su yi koyi da abun da ake. In an yi koyin nan kuma, mutane da yawa za su yi benefiting. Yanzu ki duba kamar Sokoto, in an ja raba marasa lafiya agaji irin na kuɗi da sauransu, marasa lafiyan guda nawa ne za su samu? Kin ga abun ya amfani al'umma ta gefen Sokoto, ba sai ni ba, suna yi ma da suna na ban san su.
Akwai niyyar shiga siyasa ne?
Ni an haife ni a gidan siyasa. In kin ce niyya ma, tun ban kai shekara 1 ba dama da siyasan a jikina. So ba sai na yi niyya ba, siyasa kam dama siyasa tana gidanmu.
Eh, tana gidanku, amma on a personal level, kai karan kanka kana so yau a ce Salim Goje ko gwamna ko memba na reps ko sanata?
Nisa ba ki ce president ba.
Ko president.
To.
Ko president haka, ko president haka.
So, Yauwa, a tafiyan nan ka ba inda Allah ba zai kawo ba. Mu muna jira Allah ya nashi, muna jira Allah ya yi nashi. So in Allah ya yarda za mu je inda mutane ba su tunani, kuma inda ba mu tunani. A siyasa, ni na believe in siyasa ma investment ne, just like real estate, inda in kana son kai real estate, in ka siya fili a miliyan 15, kana son bayan shekara 2 ya zama miliyan 30. To siyasa ma haka ne, investment ne. In kana cikinta, ta yiwu ka nemi gwamna baka samu ba, sai a zuwa baka Minister of Finance gaba ɗaya.
Wanne ya fi da gwamna da Minister of Finance? Bayan Minister of Finance din ma zuwa baka maybe a ce vice president an cire shi an baka vice president, vice president da gwamna. Ban san ko kin gane ba. So in kina cikin siyasa, investment ne, ka ta gina portfolio, ka ta tara mutane, ko ka yi takara ka faɗi ma baka faɗi ba. As long as kana da jama'an nan kuma sun san cewa kana da jama'an nan. In kuma ina son baki perfect example shine APC chairman na yanzu. Kin ga ya nemi gwamna ne a Port Harcourt bai samu ba. An zo an bashi minista na humanitarian. Daga minista yanzu ya zama chairman na APC wanda gwamnoni will report to him.
Haka.
Kin ga investment din kenan.
Kuma ya investing wisely.
To mu muna investing yanzu.
To sai kuma satuttukan da suka wuce sai muka ga abubuwan da suke ta faruwa a Taraba. A yanda mutane suke faɗa ma an ce duka sarautunka an tsige ka. Ƙarya ne ko gaskiya?
Sarautu Allah ne yake bada sarauta fa, Allah ya baka ko an Ko a'a, ko an cire bai ciru ba dai nake nufi.
Yanzu Allah ne ya karɓa masa.
Lokacin da aka kira ba wanda muka je muka roƙa title gaskiya. So don an ce an cire for one reason or the other, mu mun gode wa musu da lokacin da suka ga eh mun dace a bamu.
An ciren kenan?
Eh.
An cire din da gaske?
Ni har yanzu dai ta bai shiga nuna ba, ni magani nake a social media kamar yadda kuka gani. Amma an cire fa lillahi alhamdu, in ma muna ciki mu dai bara mu daina abin da muke ba taimakawa al'umma, don mu al'umma ne a cikin ranmu tunda muka tashi.
Idan har an cire, me dalilin da zai saka a cire, tunda ai ba ku je kun roƙa ba aka ba ku, to me yasa kuma kawai rana ɗaya za a ce yau an cire?
Ai wallahi ni ma da zan so san dalilin, amma kuma ban sani ba. So in a naki tun da ke yar jarida kin gama bincike kin samu, sai ki gaya min ni ma, you should relate to me.
In je in binciko kenan dai.
Ina da wallahi I have so so much interest in it. In kana so tabbatar min da Allah in ga daga na mistake ne yake zuwa.
A jaridar mu an ce mana an karɓi sarautar ne saboda ana ganin kaman kana da potential a Taraba, za ka iya unseating wasu mutane da masarauta ba ta so ka cire su. Kana aiki ne ta ƙarƙashin ƙasa, kana so ka fito siyasa.
Wata rana in abu irin wannan ya faru, dole kai ka gode wa Allah because it's just sign of victory ma. In kin duba, ni kullum ina ɗaukan da kuma rayuwar annabawa da sauransu. In kin duba ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an haife shi a Makka ne, amma ƙarshen da sanda ya koma har Madina mutanen Makka sun ki shi, kuma ƙarshen ta ya dawo yayi winning Makka din. Har yanzu muna zuwa Kaaba mu je mu abun. In kin duba Annabi Yusuf alaihi salam, wanda yan uwan shi ne a gidansu suka sa shi aka sa shi a cikin rijiya da sauransu, ya je abun nan aka mishi sharri, aka ɗaure shi, aka sa shi a prison, ya fita still ya zo ya zama abun nan. Wannan on gefen annabawa kenan. In kin zo gefen mu Najeriya, in kin duba irin heroes da muke da shi yanzu, irin su Olusegun Obasanjo da sauransu, duka irin wannan they went through all these abubuwan nan kafin su zama su Sir Ahmadu Bello da sauransu, su Malam Aminu Kano da sauransu, kowa ya yi going through challenges. So ni na ganin wannan kamar sign of victory ne, kuma kamar abu ne in step 100
Ya kamar wani a coaching ɗinka ne kafin na zo na amsoshin da zaka bani.
To ai wallahi ni kan ba wanda ya coaching
A ba a haka, a ba a haka. Yaya duk tambayar da na maka sai kai haka haka
To ni bari in tambaye ki wani abu. Kin bani script ne kafin ki zo?
A'a, ban ga maka me
Ni bana interview da script ko wani abu na abun da ya zo min kawai zan faɗa.
To ina ganin ka da El Rufai. Kuma Taraba da Kaduna dai akwai nisa. Uban gidanka ne?
Babana dai. Babana dai. Growing up ina son malam sosai because ni ina son mutane da ba su da tsoro.
Haka. So kuma kamar kai din ma na kamar baka da tsoron.
Eh, gaskiya ban da tsoro. Mun tsoro ya hakan na haka. Ba wai fannin siyasa ba, no, as a person ina son shi sosai.
To ka ce El Rufai babanka ne. Yanzu idan ya ce maka ka zo ka yi takara a ADC a nan Taraba, za ka yi ko gwamna ko reps ko sanata?
In ya gaya min based on ya bani umarni ko shawara?
Kowanne ma a ciki.
To in ya gaya min, ni zan duba abin da zan iya yi. Kamar yadda da na zo zan yi aure, ban zo na ce babana da ya haife ni bai zaɓa min mata ba. So El Rufai ma sai dai ya bani shawara, ya ce ga abin da ya kamata. Decision din left for me, zan duba mene fi mene mutane na suke so, ni ba abin da nake so bane ma a ƙarshen ta. Because kullum a ce in zaɓi party, in zaɓi party, ni yanzu a raina misali akwai party da na fi so, amma zan bar wa mutane na zaɓi. Don ni dama zan yi takara, in ma ya kama zan yi takara, zan yi takara don su ne.
Ba don kaina ba. So zan bari su su yi decision da suke so.
Mutanen Taraba kenan sai su fito su ce, "Salim, muna so ka zo APC kai takara."
Har da 'yan Sokoton ma duka.
Akwai tafiya da ake yi mai suna tafiyar matasa, wanda sun ce suna ganin kamar yanzu lokaci yayi da matasa ne za a bar musu ragamar Najeriya. Kana ganin kamar matasa sun shirya?
In an ce tafiyar matasa kawai, sai a zo kuma maybe mu yi making worst president ever a history Nigeria. Me aka yi? So it depends. Duk tafiya za a duba waye jagoran tafiyan tukunna. Shi jagoran tafiyan sai muga kaman ko za mu iya alaka na mu ma daga namu mu ba da gudunmawa mu wanda za mu iya taimakawa tafiya ko kuma abun nan. Amma yanzu in kin duba matasan ma ai da yawa za ki samu don sun samu abun duniya, maybe suna da ɗagun kai, suna ji da kai, wani ma bai isa ya zo gidansu ba da sauransu, ko kuma suna making wayansu decisions wanda is not for the people, is for their stomach. So yawa mutum kawai ki bar mutum. So shi yasa it depends on waye yake jagorantar tafiya, waye ake so ya zama abu nan din. In mun gani mun ga mutumin kirki ne, to.
Yau idan Allah ya sa ka zama sanata ko wani gwamna na Taraba, idan muka sake zuwa haka za mu ga gida a cikin mutane?
Kafin mutum ya zo gidanka, ka duba gida nawa ya wuce ya zo naka. Aka san cewa to ai ya zo for a purpose. Purpose din kuma maybe don wani abu ne, ko dan ya zo ka saka mai fiska, ko kuma inda akwai wani abun da zaka iya mishi ka mishi, ko kuma wani kan ma kawai yana jin daɗi ya zo ku yi labari ne kawai ya tafi, a ci abinci da sauransu. Duk dai ba abun da zai gagara ba ne. So ni ina son mutane, mutane suna so na, akwai soyayya tsakanina da mutane. Simple.
Abokananka da tun kuna Taraba har yanzu kana tare da su?
Wanda muke da 20 years relationship, 15 years relationship, har yanzu muna nan. Ni gaskiya da wuyan bata da mutum ko ma me ya min, because in ka min laifi ko kuma mun samu saɓani ko wani abu, abun da nake shine kaman skeli ne haka, zan ɗaga in ga mai ka min mara kyau da mai ka min mai kyau. Na ga mai kyau ɗin, ko da haka ne yafi mara kyau ɗin, to kaga still kai abokin tafiya ne.
Haka. Ka ce abin da kuke posting a social media ba dan riya ba ne. Kwana 3 ko 4 da suka wuce ka posting ka ba wa matarka mota. To shi kuma ta yaya mutane za su kwaikwayi wannan?
Na yi posting ko ta yi?
To ta yi posting ka bata mota.
Eh, rayuwanta ne. So ban da wannan tsananin nan cewa mata na karki abu, yi abu da sauransu, gaskiya sai dai ba da shawara. Amma ita sai ta making decision na abun da take so. Ita ma rayuwanta ne. Kin san ko tun da aka haife ta da take tashi damuwanta dama mijinta ya bata mota ta yi post ne, sai yanzu hana ta dream nata?
A ce ko idan ka shiga siyasa yau, wata barazanar da za a iya maka ta saka ka janye?
Duka wannan abubuwan nan ƙalubale zai zama maka kamar yana so ya gina ka ne ka zama shugaba mai kyau. Kaga mai kyau, kaga mara kyau, ka sha wahala.
Kaga jiya, kaga yau.
Kaga jiya, kaga yau.
Malam Salim, kana da alaka mai kyau da gwamnatin Taraba ta yanzu?
Gwamnatin Taraba ta yanzu, in ni ban da damuwa da gwamnatin Taraba ta yanzu fa ko kaɗan, because gwamnatin Taraba ta yanzu in za ki duba za ki ga cewa mahaifina ma na ciki. So ni ko ɗa zai ki uba ne?
Ba zai ki maka.
In kin duba, in an ce miki gwamnati, su ne kaman suke shugabantan Taraban ɗin. Bin na gaba bin Allah. Da Allah ya ce a bi shi, a Allah wa rasul, zai ce wa ulil amri minkum, da kuma wa'inda muka zama da su shugabanni a cikin ku. So shugaba kan dole dama, irrespective of ko shi waye ne, dole ka bi shi.
Haka ne.
So mu yara ne masu biyayya, mun tashi daga gidan tarbiyya, za mu ci gaba da faɗakarwa da matasa su ma duka a kowane level a Taraba ɗin su ci gaba da biyayya da sauransu. Duk abin da gwamnati ya yi, Allah ya ce a musu addu'a in abu ne mara kyau, in abu mai kyau ne a yi hailing nasu, a ƙara musu ƙarfin gwiwa na su ci gaba da yin abin da ya dace.
Akwai yiwuwan 2027 za mu ganka a ballot?
In fa mutanenmu sun ce, "Eh, dan mama, muna son mu ganka a ballot," ni kullum na ce miki zan ji abin da mutane na suke gaya min, because dama tun da na tashi din don su nake wannan abubuwan da nake yin nan duka. In sun ce suna son su gani a ballot, fa biha wa ni'mati, za mu zo mu yi ballot. In kuma sun ce, "A dan mama, dan jira sai wani lokaci kaza," shikenan sai mu jira. Balle ma fa wannan abubuwan nan da kike gani yanzu, ko na baki ansa ko ban baki ansa ba, lokaci zai baki ansa. Kuma za ki duba mutum, kai kana naka plan din ne, Allah na yin nashi kullum, kuma na Allah ne yake yi. Naka kan kawai sai dai ka so abu, in ka so kuma sai dai ka so a cikin zuciya.
Nan da shekara 10, ina kake ganin kanka a siyasance?
So it depends. Yanzu in kin tambaye ni wannan abun nan, maybe in ce miki ina ganin kaina na speaker House of Representatives ko kuma Senate President a Senate. Amma kuma maybe Allah ya tanada min shugaban ƙasar nan, ba mu sani ba.
Kwanakin baya akwai wani bidiyo da ya tada kura a garin Taraba, ko in ce a social media, har da social media ma. Ka je Taraba kana magana, kana ce za ku kwato ko za ku kwato musu hakkin su, wani abu dai a wannan layin. 'Yan Taraba suna cikin tsanani ne?
Akwai wani abu ɗaya. Ni gaskiya, kamar da na gaya miki, bana rubuta abu kafin zan faɗa, bana karantawa, bana abu. Kawai ina bin abun da Allah ya sa a cikin zuciya na in faɗa ne. Maybe risala ne wanda ni kawai I'm just a conveyor, na yi conveying message, that is one. Kuma ana ce za a anshe Taraba. A shekaru na ina ce zan anshe Taraba, ta yaya zan anshe Taraba fi sabilillahi? Abun da muke faɗa shine wa'inda ba su ƙoƙari, matasa, in dai mutum bai ƙoƙari a kira shi gida, a tura mai ƙoƙari. Karo nan kar mu rinka zaɓe don a ba mu kuɗi mu zaɓi wanda bai cancanta ba. Mu zaɓi wanda tun daga yanzu, tun kafin ya samu matsayi, yana taimako a al'umma ko a unguwansu. Su ne leaders da muke so mu yi forming a Taraba. Ba leaders inda kawai damuwansu su siya mota, su siya gida, police su rinka bin su a baya, shikenan suna jiniya ba. Ba su muke so ba. Muna so leaders that will
Malam Salim, na kai ma yanzu ba memba ba ne, ana bin ka a baya. Yanzu ina ƙofar gidanka ka shigo, ai na ga da convoy ka shigo.
To abin da baki gane ba shine, tun ina primary school mutane na bina a baya. Ina da mutanen da in an je motan gidanmu ya zo ɗauka na su ce sai sun bi mu. Ina secondary school ina da mutane a baya. Ban taɓa tafiya ni kaɗai ba. In za ki tambayi mata na, lokacin da nake zuwa wurin su zance, da mutane nake zuwa, baran iya zuwa ni kaɗai ba. Kamar da na ce, ni mutane ne suka yi ni, ni ma baran iya rabuwa da su ba. In na zo na gida ban gan su ma, zan kira su su zo.
Baka tunanin wannan bidiyon da ya going viral din shi ya jawo aka ka karɓi sarautun nan, duk da ka ce kai baka san an karɓi sarautu ba? Amma idan har an karɓan, baka gani kaman wannan bidiyon shine zai jawo?
In shi ne ya jawo, gaskiya ba a karanta bidiyon daga fari har ƙarshe ba an ga me na faɗa, in dai shi ne ya jawo. Because kuma ba na ma tunani haka. Amma wa ya sani ne?
Ko za ka iya lissafa mun sarautun naka? Na dai san jagora.
Har yanzu akwai su ne?
Tunda baka san an cire ba, wa'anda ka san dama tabbacin ka san cewa akwai su.
Na ce miki na gani a social media. Yanzu ana iya mutum yana governor ya ga cewa an cire shi a social media, ko da later bai shiga hannun shi ba. Kenan ciruwan ya yi ko bai yi ba?
Yanzu kai da na sanin yin wannan bidiyon?
Ni fa na gaya miki kawai na zo duniyan nan ne, abinda na faɗa ba regret. Because ba abinda nake nufi ba ne. In an ji kamar wani zan kori duka politicians na Taraba ne ɗaura nawa, ko kuma ni na da wani ambition, ba don haka na faɗa ba. Kullum ina faɗa akwai wanda ya fi ni, wanda na ga zai fi taimakon al'umma, zan mara mishi baya.
Wani shawara za ka ba matasa?
Mu tashi mana mu nemi na kanmu mu ma. Because kullum ana ta ce yaro, yaro, yara manyan gobe ko? To goben ta ƙi zuwa da har yanzu muna jira. So nake ji sai mun jawo goben ya zo kusa da kanmu. Bai, ni kan wai me yake jawowa ma a ce matashi ya yi abin da ya kamata? Shine fa sai kai kwaikwayo daga elders ɗin da suka kai wani level wanda sun amfani ƙasa.
Kai yanzu da wa kake koyi?
Ina da idols da yawa. In kin je office nawa, for example, yanzu ai ga hoto na da IBB, Ibrahim Badamasi Babangida. Kamar da na gaya miki, ina son maganan El-Rufa'i sosai. Ina son Ɗahiru Mangal sosai. A gefen business kenan. Ko Bola Ahmed Tinubu ma ni yana burge ni sosai.
Siyasar shi na burge ka kenan.
Ni fa ina son mutanen da in sun faɗi abu za su tsaya a kai kuma ba wani abun da zai canza abun da suka faɗa ɗin.
Jim kaɗan bayan mun ga kayi amarya, sai kuma aka ce kayi uwar gida, sai aka ce kayi ta uku kuma again. Bayan kayi ta biyu kuma sai aka ce kayi ta uku. Da gaske ne ka aure Tima Sadau?
A'a, ni ka ba aure Tima Sadau ba.
Za ka aure ta ne?
A'a kai, ba plan ɗin auren Tima Sadau.
Ba plan ɗin auren ta ita, amma akwai plan ɗin aure wata na uku kenan?
Eh to, yanzu a ce na uku, a yanzu kam gaskiya I'm okay.
Ita 'yar Amerika ba a mata kishiya?
Kamar ya 'yar Amerika, mutum ko 'yar Palestine ne ba za mata kishiya ba. Nan ne 'yar Amerika ba mata kishiya.
To ita 'yar Najeriya ai bata shekara ɗaya ba kai a ƙara aure. To mu aza ita ma 'yar Amerikan kafin ta ƙara shekara za a, muna tunanin ko kana so ka cika ta
Kina son matasan su ci gaba da koyi da abun da nake su ta aure abun nan duk da ba za su iya ba. Kin san akwai wanda suna yanzu bayan na yi na biyu ɗin nan ma da yawa sun je su ma suna ta submit application nasu a America, a nema musu 'yar America nasu abun nan da sauransu. Kamar da na gaya miki, duk abun da muka yi mutane da yawa suna koyi. So
Haka kawai, Malam Salim, haka kawai wani ya tashi kawai ya ce kawai zaka auri Tima Sadau, haka kawai ana zaman lafiya kawai, ba rami mai kazance rami.
Za ki ga in kin bi baya kaɗan, za ki ga lokacin da Buhari har an invitation card an yi akan cewa zai auri Sadiya ko lokacin har mutane ma da Juma'a yayi suna fama su je National Mosque a je a yi ɗaurin auren abun nan. So daga ko ina za ka iya jin rumor, especially in kana public space ɗin nan, ba abun da ba za ka ji ba abun nan. Wasu ai suna son su yi forming news ne kawai don su samu abun da suke son su samu din abun nan. Amma in kuma an aure Tima, ina take?
To jama'a, kun ji daga bakin jagora cewa shi bai auri Tima Sadau ba, kuma ta uku ma kaman ba yanzu ba. Yau ma anan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, Assalamu alaikum.